Assalamu alaikum warahmatullah. To, General Muhammad Tumba, ministan tsaron cikin gida, ministan cikin gida kenan, shi ma ya yi nashi bayani na aiki wanda suka yi tun da ya kama Ministère de l'Intérieur kenan kusan wata 18, bayani da ya yi kuma menene suke shira wanda za su gyara a tafiya mai zuwa. Shi dai da aka fara mushi farkon tambaya na cewa ya ne suka kama tafiyansu, ya ne ya ganin halin cikin gida, harkokin mu cikin gida, musamman ma cikin wasu harkan tsaro wanda ya shahi aiki na police da gendarme da garde nationale, yaya ake yi a lokacin da kafin su zo kuma a bayan zuwansu. Ya ce lokacin zuwan mu akwai wata yaudara da aka tafi na cewa mu tsaronmu na cikin gida ba wani tsaro ba ne na kirki, tsaro ne wanda aka zo da wasu ƙasashen waje, musamman ma ƙasar Faransa, wanda sai a riƙa nuna ma mu jami'an tsaronmu na cikin gida ba su iya aiki su kaɗai, dole sai an kama musu. Abin da ya sa har aka sama a cikin kan wasu 'yan siyasa na cewa dole sai sun yarda a kawo musu sojawa daga ƙasashen waje don a kare ƙasa. Abin da ya ce kuma mun gani matsala da yawa da ta faru na cewa musamman cikin yaƙi da ta'addanci, wani bin sai a zo a yi hari ko kuma a ji labarin wasu 'yan ta'adda, idan police kinmu ko gendarme kinmu ko garde nationale kinmu suna so su gansu, sai in sun ba da labari wanda za su kama su je su aika wasu jirage ko a je nan da na ci tarban su a kare da su, sai sojawan Turawa da suke kasan mu su riƙa cewa ai wa'innan kawai mutane ne babu bindiga, ko kuma ku gani an kasa abun tun da lokacin ba tafiyan bace a hannunmu. Ya ce amma ga su nan tun da suka tafiya yanzu mu ne da cikin Nijar muke riƙe da wannan abun, kuma nan da nan ana samu a riƙa motsawa da wurwuri da a yaƙi da ta'addanci. Ya ce wannan matsalolin da suka zo su suka sa harkan zaman lahiya a cikin gida duka taɓa ce, tun da ba mu ba ne muke tsaron, mun sa abu ne a hannun wasu sojawa wanda ba na ƙasanmu ba, kuma bai taɓa yiwa a ce wai wani daban ne zai tsare ma ƙasanka. Ya ƙara bayyana da cewa bayan kuma mun kore su, mun kore duka wasu jami'an su, sai ya zamanto shikenan ga sunan mun gani suna haɗa baki da wasu maƙwabtanmu, wanda dai kamar sabon strategy su ce na cewa tunda an kore su yanzu so sun nema su samu su bata mana tahiya. Sai aka tambayi General Tumba na cewa to yanzu an ba su daman takardar aiki wanda shugaba General Tchiani ya ba kowace minister, an ba su takardar aiki. Ya ce haka ne, cikin takardar aikin su akwai abubuwa wanda su ne mataki suka ɗauka na gyaran ƙasa. Da farko shine na ƙara ƙarfafa jami'an tsaro na cikin gida, police da gendarme da garde nationale. Ya ce a shekaran nan sun ɗauki, a shekaran da ta huce sun ɗauki 3,500, wanda cikin kawai police ne da gendarme da garde nationale, don a ƙara ƙarfafa tsaro. Sannan ya ce kuma za su ƙara ɗauka a cikin wannan shekaran ma kusan 3,000. Wannan abu ne wanda a Nijar ba a taɓa yin shi ba daga bakin General Tumba, ya ce a riƙa ɗaukan jami'ai na police da gendarme da garde nationale da irin wannan yawan. Abun da ya sa haka, ya ce su sun gane a cewa dole a mu kare wuraren arzikinmu. Wuraren arziki yanzu a Nijar musamman ma su ne hanyar pipeline duka, sannan wuraren tono zinariya. Ya ba da misali ya ce wuri ne kowa sai ya shigo cikin Nijar, kaga ya shiga desert, ya shiga Sahara, ya shiga wani wuri inda sun san ana tona arziki, musamman ma zinariya, sai mutane su riƙa tono su suna tafiya suna saida, su ne suke arzika ba ƙasa ba. Ya ce su sun gane da cewa dole yanzu mu kare dukka wuraren arzikinmu, duka wani wuri inda akwai arziki a ƙasan shi dole ne a sa jami'an tsaro su kula da shi. Ba nan kaɗai ba kawai, patrouille da ake yi a cikin daji, ya ce da suna shiga ne su ɗan yi patrouille cikin ƙauyuka ko cikin daji, su ɗan yi wasu 'yan lokaci kaɗan sai su hito. Ya ce to yanzu sabon strategy da suke yi, za su je ne su riƙa aje wurare a wurare inda suke don su zamna a nan. Kenan za a shiga daji a watsa police da garde nationale da gendarme da yawa, wanda cikin daji ne zai zamanto wurin zaman su, kamar wasu kan kan ne ake yi da adadi da kayan tsaronsu da kayan aikinsu da kayan renseignement su, don ya ƙarfafa kuma don ya taimaka musu wurin saurin motsawa idan akwai wani abu su je nan da nan su gama da shi. Banda shi ya ce za a riƙa yin wasu santir-santir da kankan na tsaron frontière. Duka wurare inda akwai frontière za su riƙa ajiye jami'an tsaro wanda duk abun da ake nan da nan an tashi a taso, tun da ada ya ce suna nesa.
Yanzu in sun zo sun hita, su kuma 'yan ta'adda suna gane da cewa yau ko kwanan nan akwai sojawa a wannan gefen, sai kaga sun ɓace. To daga sun fita kuma sai su dawo. Ya ce abun nan zai tsaida, tunda za a kai su ne su police da gendarme da guard su riƙa zama a cikin dajin, a riƙa yin su, sai dai kawai a riƙa cancanzawa, wannan su je, wannan su dawo. Cikin ƙarin wannan watsa jami'an tsaro a cikin gida, ya ce za su buɗe komisariya a duka wurare inda babu komisariya. Idan an ce komisariya kenan kuma ana nufin za a aje polisai wanda za su riƙa tsaron wannan territoire da sauransu. Sai kuma aka tambaye shi maganan wasu matsaltsalu da suke faruwa a cikin gida, kamar wasu ƙabilanci da kuma wasu abu da suke faruwa. Ya ce cikin tafiya da suke suna ƙoƙari tare da su da sarakai da masu gari da malumai da kuma wannan abu da ake kira HACP, wanda su ne suke kula sosai wurin zama da ake yi. Mun gani so da yawa yadda ake zuwa a zamna a cikin ƙauyuka tsakanin ƙabilu daban-daban, a yi hira, a sasanta na zaman ƙasa, sai ka gani an sa hannu an ce an yi yarjejeniya, yanzu ƙabilu ba su ƙara faɗa, ko kuma wasu ƙauye da ƙauye kar su ƙara faɗa. Yanzu shine abun da suke ƙoƙari suna ta yi na haɗa kan 'yan ƙasa, na cewa mu duka mu san bori ɗaya ne fa muke ma yaƙi. Wannan abu ne ya ce wanda wani bin ana ɗan samun cikas na cewa taurin kan wasu mutane ko kuma wasu ƙungiyoyi ko kuma wasu ƙabilu, amma duk da haka suna nan suna bakin ƙoƙarinsu. Har tambayan kuma tsaro da sauran harkan ma mutane 'yan gudun hijira da suke shigowa Nijar don su huce su tai wata ƙasa daban, ko kuma wasu 'yan gudun hijira wanda ba 'yan Nijar ba ne, wanda ake koro su da wasu ƙasashe irin su Libya sai su Algeria, sai a zuba su a Nijar. Ya ce wannan babban matsala ce da muke da, wanda kuma tana kawo ta'asiri a harkan tsaron ƙasa. Tunda musamman ma ya ɗauki misalin Algeria, ya ce kusan mutum 20,000 wanda ba ma 'yan Nijar ba ne, kawai dan dai suna 'yan cikin sai da yawo, sai Nijar, sai Algeria ta kwaso su ta zuba musu Nijar, wai tun da dai muna makwabta da wasu ƙasashen ECOWAS. Ya ce to wannan abu ne babban matsala da suke neman su yaƙe shi a daina, tun da mutane wanda ba 'yan ƙasa ba a cikin ƙasa da wani adadin ba harkan kawo tsaron ƙasa ba ne. Ya ƙara maganan ya cewa sun gane da cewa akwai wurare wanda 'yan gari suna iya rayuwa a wurin, amma akwai matsalan hanyoyi. Ya ce su yanzu sun ɗauki strategy gyara yin hanyoyi, don dai in dai an gyara hanya, ci gaba zai zo a cikin hanya. Har aka tambaye shi bisa irin su gouverneur, su préfet, su administrateur délégué wanda suka kai a duka cikin faɗin Niger. Shikenan ya ce wannan aikin su ne na cewa dukka wasu kulla-kulla da ake a da a duka wurare a cikin faɗin Niger, ya kamata musamman masu administrateur délégué su diba su gani don a dawo a gyara. Babban matsala shine na cewa ana wasa da kuɗin ƙasa a wasu gouvernorat, a wasu prefecture, a wasu arrondissement, a wasu wurare daban-daban dai har ma ƙauyuka da sauransu. Ya ce mun sun kama mutane, sun kama bayanai da yawa na mutane wanda suka ci kuɗin ƙasa, kuma wannan kuɗin ƙasan ya ce dole sai sun dawo. Suna nan duka suna diba harkan tafiyan don su kai CoLDEF, don su kai mutane a samu a maido haƙƙin ƙasa. Zancen ONG kuma, mutane wanda suke zamne da ma'aikatu na cewa su ONG ne suna taimakawa. Ya ce da aka ƙirga a Niger akwai ONG 4,132, ina ga ko da 22. Cikin sunan 332 ONG ne na ƙasashen waje. Ya ce ONG nan suna aiki ne a cikin ƙasa, ba a ma san me suke ba. Wai cikin kuɗin da suka kashe, sun kashe kusan miliyar 130 na sefa. Wannan ya ce kuɗi ne shi kanshi bai yarda da su ba, tunda in an diba aikinsu sai a rasa me suka yi. Sannan ya ce a haka sai ya zamanto suka mai da cewa duka wata ONG da za ta zo Niger za su yi aiki ne da ka'idar Niger. In kuna so ku taimaka mana ba laifi ba ne, amma ku zo za ku yi aiki da sharuɗa mu. Matsaloli da yawa ya ce sun gani, ONG da yawa su ma ne suke zuwa suna taimaka ma wasu 'yan ta'adda, su ne suke zuwa suna kawai yin wasu harkokinsu wadda ba a ma san menene hakikanin taimako ne suke a cikin ƙasa ko wani bincike ne na ƙarya da suke a cikin ƙasa. Aka yi maganan cikin kuma tsaro, irin yawancin 'yan ta'addan nan wanda suke zuwa suna tuba suna aje makamai. Ya ce wa'annan mutanen ba kawai daga sun zo sun aje makamai ba ake barin su shiga cikin ƙasa. Akwai wuri guda biyu wanda an yi, nan ne suke zuwa a riƙa kula da su, a riƙa koya musu yadda za su yi wata sana'a.
A ƙara wayar da kansu har sai an tabbatar da cewa suna iya shiga cikin mutane ba tare da sun tunanin komawa cikin wannan ta'addancin ba, kuma ba tare da sun kawo wata matsala ba. Lokacin nan ne ake barin su in lokacin tafiya su ta yi, kuma in ma an iya ba su wata sana'a hannu su je su yi sana'a irin su noma, irin su wani aikin hannu dai wanda za su iya don su amfanar ƙasa, ƙasa ta amfana da su. Ya burge ni da ya ce dole mu gane da cewa ƙasarmu ba za ta ci gaba da taimako ba, ƙasarmu ba za ta ci gaba da ce wani ne daban zai zo ya kama mana. Mu ne zan mu kama ma ƙasarmu, mu ne da zan mu sa ƙasarmu ta ci gaba. Allah yi ma wayannan shugabannin namu ƙarin basira na tafiya da harkokin ƙasa, kuma Allah ya kama ma ƙasarmu don dai mu samu mu warware mu hita cikin abin da yake bayyana na cewa suna bakin ƙoƙarinsu don su gyara ƙasa. To Allah ya kama musu. Kenan wannan shine bayanin shi General Tumba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.